Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 8 na marubuciya ne na Kedi. A Kano kuwa zaune suke a dining room suna lunch, yayin da 'yan aikin gidan ke jere masu lafiyayyen abinciccika kala-kala masu rai da lafiya, wasu kuma na aikin serving ɗinsu cikin nutsuwa. Dukansu 'yan gidan ne suke a dining ɗin, Jidda, Humaira, sai Hisham da Anti, sai kuma Abba, wato Alhaji Jafar komai naka. Da yake dining table ɗin mai mazaunin mutum takwas ne, cikin nutsuwa suke yin lunch ɗinsu. Bilkisu ce 'yar aikin su, budurwa mai kimanin shekaru 19, ta ƙaraso da saurinta har ta kusa faɗuwa saboda sauri. Gurin Hisham ta ƙarasa cikin rawar jiki take serving ɗin shi yayin da ta kafe shi da ido kamar za ta cinye shi ɗanye saboda so da ƙauna. Shi kuwa bai ma kula da irin kallon da take mishi ba, gaba ɗaya ya fi mayar da hankalin shi wajen kai ma cikin haƙƙin shi. Ganin ta gama serving ɗin shi amma bata bar wajen ba ya sa shi dakatawa da cin abincin da yake, ya dago da kanshi yana kallon ta. Ai Bilkisu sai da ta kusa sumewa ganin yau ta ciri tuta ya kalle ta. "Malama, baki gama ba ne ko dai kina jiran wani abu ne?" Ya tambaye ta cikin tsare gida da ɗan faɗa ganin yadda ta ƙure shi da idanu. Da sauri ta ce, "Na gama oga." Gurin Jidda ta ƙarasa tana serving ɗinta, amma gaba ɗaya hankalinta yana kan Hisham wanda shi bai ma san tana yi ba. Kaf wajen ba wanda ya kula da irin kallon da take mishi sai Jidda. Cikin zuciyarta ta ce, "Wow, kaga wani kalar soyayya, ai kuwa sun dace da juna, ta biyo ta hannuna zan taimaka mata." Ganin yadda Bilkisu ta wani ƙurawa Hisham ido kamar yau ta fara kallon shi, dama ta lura da take-taken Bilkisu kwana biyu akan yayan nata Hisham tun da ya dawo daga karatu ta gan shi gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta. Dan gyaran murya Jidda ta yi sannan ta kalli Bilkisu ta ce, "Please Bilkisu, ɗan ɗauko min Maltina mai sanyi a firij mana." Kallon Jidda Bilkisu ta yi kawai saboda ta katse mata jin daɗinta shi ne za ta wani ci, ta ɗauko mata Maltina mai sanyi a firij bayan ga wasu drinks ɗin a gabanta. Daɗin daɗawa kuma ai ta fi ta kusa da firij ɗin. Tana kunkuni ta je ta buɗe firij ɗin ta ɗauko mata, gashi ta miƙa mata ba tare da ta buɗe mata ba. "Dan buɗe min mana," Jidda ta faɗa tana kallon yadda Bilkisu ta ɓata fuska, ga Hisham ya kusa barin wajen ba ta gama ƙare mishi kallo son ranta ba. "Buɗe mana Bilki, ko ba kya ji ne?" cewar anti ganin yadda Bilkisu ta zuba ma Jidda ido tana kallon ta kamar bata fahimci me take nufi ba. Da sauri ta buɗe ta miƙa mata ta yi tana ji kamar ta mari Jidda dan haushi. Tana shirin barin wajen area ɗin Jidda ta yi saurin cewa, "Please Bilki, ɗan dafa min indomie mana, na kasa cin wannan abincin na gabana." Ta yi maganar tana ture plate ɗin gabanta. "Ba kya jin daɗi ne mamana? Na ga yanayinki kamar ba ki da lafiya." Abba ne ya tambayi Jidda cikin kulawa ta ce, "Lafiya ƙalau Abba, kawai dai bana cin wannan abincin ne, gwara a dafa min noodles ɗin ne na ci ko zan iya ci." "Ok to ke Bilki kin ji, don haka ki je ki dafa mata noodles ɗin mana, kin tsaya kina kallon ta kamar baki san ta ba." Anti ta magana tana hararar Bilki don ta tsani talaka ba kaɗan ba. Jidda fa ta rantse sai ta hana Bilki kallon Hisham. Cike da takaici Bilki ta wuce kicin tana tsaki cikin ranta, sai dai ba yadda ta iya. Cikin minti 5 ta kammala girka mata indomie ɗin, ta zubo mata shi a plate ta kawo mata. A lokacin anti ba ta a gurin, ta kammala. Humaira ita ma ta tashi. Jidda ce da Abba sai Hisham a wajen. Aje mata ta yi a gabanta ta ce, "To gashi nan." Ɗan murmushin rainin wayo Jidda ta yi ta ce, "To gashi na ga kamar kina jin yunwa Malama Bilkisu mai gadon zinare. Zauna mu ci kawai dan na ji na ƙoshi." Ɗan waro ido Bilki ta yi jin abin da Jidda ta ce, yiwa ita ko karen hauka ne ya cije ta ba za ta ci wannan girkin ba. "Ki ci mana, na ga fa tun safe kike zirga-zirga ba ki samu kin ci abinci ba." Muryar Jidda ne da ita daga duniyar tunani da ta lula.
Ganin yadda Abba Alhaji Jafar komai naka da kuma masoyinta Hisham suka zuba mata ido ne ya sa ta zauna. A zuciyarta ta ce, yau na mutu, sai dai kuma gawata, yau dai Jidda ta rantse sai ta kashe ni. Aje mata plate na noodles ɗin Jidda ta yi a gabanta ta ce, gashi Bilkisu mai gadon zinari mace ko? Ƙara gyara zamanta ta yi sannan ta ɗauki cokalin ta ɗiba ta kai bakinta tana rantsa ido. Ai ba shiri ta fito da shi jin wani uban yaji ga gishiri da uban magi da ya yi wa abincin yawa. Tari ta fara ba gaggautawa kamar za ta shiɗe. Da sauri Jidda ta miƙa mata robar ruwa na Mr. B. Hannu na rawa ta karɓi ruwan, sai da ta shanye ruwan ta sannan ta sauke gorar daga bakinta tana sauke ajiyar zuciya. Da sauri ta ɗauki maltinar da ta ɗauko wa Jidda ba ta sha ba, ta kafa bakinta ta shanye maltinar har da karkaɗe kwalbar. Dariya ma ta ba su Jidda ganin yadda take karkaɗe robar. Na gode Bilki, ta faɗa da sauri lokacin da ta ɗauki filet ɗin indomi ɗin ta bar wajen, kicin ta shiga da sauri. Jidda na kiranta amma ina gaba ko juyowa ba ta yi ba. Dariya Jidda take yi, dama shi yasa take cin indomin, don kuwa ta san da wuya idan Bilki ba ta shirya mata mugunta a ciki ba, gashi abin da take zargi ya tabbata. Ita ko Bilki ko da ta shiga kicin ta ƙofar kicin ɗin ta fita ta koma sashen su na 'yan aiki cike da takaicin Jidda da ta sa ta shan yaji ba tare da ta yi shiri ba. Gashi ko gama kallon masoyinta Hisham ba ta yi ba, a fili ta ce, Allah ya isa na Jidda. Da yamma wajajen ƙarfe 5 daidai Jidda na zaune a wasu ƙayatattun kujeru na hutawa daga gefen kamfan ɗin gidan tana karanta wani English short novel mai suna Taking the Power of the Silent. Gown ce doguwa a jikinta na atamfa brown mai ratsin milk, sai mayafin da ta yafa a kanta milk color. Gabanta kayan marmari ne kala-kala. Sosai take jin daɗin karatun saboda yanayin iskar wajen na kaɗawa kaɗan-kaɗan, gashi garin yayi laf-laf da shi. Hauwa'u kyakkyawar yarinya ce mai jar fata, cikakken sunanta kyakkyawar budurwa ce mai kimanin shekaru 19 zuwa 20 a duniya. Fara ce sosai, haskenta mai haɗe da ja ne, don zan iya cewa ma jan ya fi yawa a kan farin fatarta. Kyakkyawa ce ajin farko, duk wani quality na kyau Jidda tana da shi, gashi kanta dogo mai tsayi ne sosai. Domin kuwa har mazaunanta gashin kanta ga santsi, sumar kanta mai kala biyu ne, daga sama baƙi ne saɗin, daga ƙasa kuma brown kala ne mai haske. Idanunta farare tas ga su dara-dara masha Allah, ga hancinta mai tsini wanda ya daidai da kyakkyawar fuskarta. Ba ta da faɗin fuska don fuskarta is normal ce. Ga kuma ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da launin dark pink, tana da gashin gira sosai, gashin baki. Gashin baƙi ga gashin idonta gazar-gazar gwanin ban sha'awa. Tana da taban Allah a ƙasan haɓarta baƙi ƙirin wanda ya ƙara ma fuskar ta kyau sosai. Doguwa ce durarra, ga ta da diri ba a magana saboda akwai ta da kayan alatu. Akwai ta da yawan murmushi, ga ta da dimples a duka gefen fuskarta, ta koyaya ta yi magana sai ya lotsa. Jidda akwai ta da son wasa da dariya ba ruwanta. Ta kammala primary da secondary school ɗinta a private school masu masifar tsada a ƙasashe daban-daban na duniya, don ba zai yi na ce a ƙasa ɗaya ba, sai dai kuma har wannan lokacin ba ta shiga university ba. A cewar ta secondary school ma ya ishe ta tunda ta iya turanci ta shi kenan. Jidda tun tana da shekaru 16 ta yi sauka Alƙur'ani mai girma, tana da hazaƙa ba kaɗan ba. Abba yaya ne a gurin mahaifinta, mahaifinta ya rasu tun tana ciki ba a haife ta ba. Jidda bata taso ta san mahaifiyarta ba ko a hoto, mahaifinta dai da wannan ta san shi a hoto, sannan ta san sunan shi wato Juraij. Amma mahaifiyarta ta yi ma anti ko Abba magana sai su ce mata mahaifiyarta ba ta son ta, ta tsane ta, ba ta ƙaunar ta tunda ta haife ta ta bar gidan, ba sake ganin inda take ba. Saboda haka a kowane lokaci ta yi musu magana kan mahaifiyarta haka suke faɗa mata. Wannan ne ya sa ba ta yi musu maganar mahaifiyarta saboda ta lura idan tana musu maganar to ransu ɓaci yake. Jidda ta taso sam ba ta san menene soyayyar iyaye ba, duk da cewa su anti ba takura mata suke ba, amma soyayyar iyaye na daban ne. Burin Jidda ɗaya a rayuwa shine a wayi gari ta zama sarauniyar kyau. Wannan kuma tana son wasan golf ba kaɗan ba kuwa, domin tana zuwa kallon wasan ko da yaushe. Jidda tana zaune ta hango Bilkisu za ta shiga ɓangaren su na 'yan aiki, da alama daga gadin take. Kwala mata kira ta da ƙarfi, juyowa Bilki ta yi jin ana kiranta, kuma ta san ba kowa ba ne face Jidda. Ƙarasowa gurin ta ta ce, "Malama Bilki, zauna mana," Jidda ta ce tana murmushi. Zama Bilki ta ɗaya daga cikin kujerun gurin har da ɗaukar tufa tana ci. "Gani kiran me kika min? Aiki zan yi fa, bai ki ga ɗaki na kace-kace ba, saboda haka faɗa abin da zan miki ko na yi gaba abina." Bilki ta yi maganar tana cin tufa ɗin hankalin ta kwance. Aje tsadaddiyar wayar da ke hannunta Jidda ta yi tana kallon Bilki ta ce, "Kina son Yaya Hisham ko?" Da sauri Bilki ta kalli Jidda jin abin da ta faɗa, don kuwa ba ta yi tunanin wannan kalar tambayar za ta mata ba. Ɗan gyara zamanta ta yi tana sosa kanta kamar wata mara gaskiya, ita kuwa Jidda ta zuba mata ido tana kallo. Ɗan dagowa Bilki ta yi za ta yi magana sai ta fasa ganin yadda Jidda ta zuba mata ido tana kallo. "Ina jin ki fa, ki yi magana, ni fa zan taimaka miki wajen Yaya Hisham ɗin ne." Ɗagowa Bilki ta yi ta kuma jin abin da Jidda ta kuma cewa, magana ta fara cikin inda inda. "Ni fa Jidda kin zuba min wannan idanun naki mai kalar ash ba zan iya magana ba ai." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Me kuma idanuna suka miki da ba za ki iya min magana ba idan ina kallon ki?" Ta ce, "Ba za ki gane ba ne Yasin Jidda, to ki ganar da ni mana," cewar Jidda. Bilki ta ja doguwar ajiyar zuciya sannan ta fara cewa, "Kin ga idanun naki kalar su ash da su suke hana mutane haɗa ido da ke, don kuwa ina faɗa miki ko mijinki ne kika zuba mai wannan idanun naki mai ƙyalli, to ya san ina faɗa miki bai san lokacin da zai baki kuɗin lalle ba ko na anko." Dariya Jidda ta yi har jerarrun haƙoranta farare ta suka bayyana, cikin dariyar take cewa, "Allah da gaske kike? Ki rantse Bilki. Ki ce ma ya mallaka miki gaba ɗaya dukiyar shi to da gudu zai yi hakan fa," Bilki ta ƙara faɗa. Bilki har da kuma gyara zamanta a kujera ta ce, "Allah kuwa ina faɗa miki ke ɗin mai sa'a ce a rayuwa." Jidda ta ce, "To mu dawo kan maganarmu, kina son Yaya Hisham ko a'a?" Bilki ta ce, "Ke ma dai Jidda kin san kunyarki zan ji. Eh, ina son shi," ta faɗa da rufe ido, wai kunya, bayan kuma yanzu ta gama cewa ba ta jin kunya. Ta ci gaba da cewa, "Amma fa kar ki ga na rufe fuska ki ce ina jin kunyar ki, a'a, duka cikin soyayyar da nake mishi ne. To in ma jin kunyar akan me bayan na san ke sa'a ce. Ke sa'a ta ce, don kuwa na san ba za ki girme ni ba, sai dai mu zo sa'anni, amma dai yanzu ba wannan maganar ce a gabana ba." Na menene Jidda ta tambaye ta? Ta ce, "Ai ke ma kin san kawai dai ni ban san ta yadda zan janyo hankalin Yaya Hisham ya dawo kaina ba ne. Gashi ɗan gayu. Ina faɗa miki idan na je kusa da shi har wani shiɗewa nake, na manta kaina, na manta wace ce ni gaba ɗaya a duniya." Jidda cikin dariya ta kalle ta ta ce, "To fa abin ya girmama." Bilki ta ce, "Ke dai Jidda ba za ki gane ba kawai, amma na miki uzuri saboda baki taɓa soyayya ba, baki san ya love ba, ya love yake ba, amma duk ranar da kika sani za ki tuna abin da nake faɗa miki. Amma yanzu mu ajiye maganar ki a gefe, a ji da matsala ta, ki faɗa min abin da ya fi so da kuma wanda baya so da sauransu.
Jidda ta ce, na farko dai abin da zan faɗa miki, ki daina mashi wannan mayan kallon da kike mashi kamar za ki cinye shi idan kin gan shi, saboda baya son kallo. Ke ba ma shi kaɗai ba. Akwai mutane da yawa da ba su cika son a kalle su ba, haka suke so. Na biyu kuma ki dinga tsafta sosai saboda yaya Hisham yana son tsafta. Ke ba ma shi kaɗai ba, duka maza suna son mace mai tsafta, daɗin daɗawa kuma tsafta cikon addini ce. Jidda ta ɗan yi shiru tana ganin yadda Bilki ta zuba mata ido tana kallo. Kin ma fahimta kuwa? Jidda ta tambaya. Ajiyar zuciya Bilki ta sauke ta ce, ina fahimta sosai ma, yanzu haka ake so ai. Cewar Jidda. Nan dai Jidda ta ci gaba da koya wa Bilki yadda za ta yi Hisham ya so ta a cewar su. Wasu danƙararrun motoci ne masu kyau da tsada suka shigo gidan guda biyu, yayin da Bilki ta saki baki da hanci tana kallon mutanen da suke fitowa daga motocin. A fili ta ce, cap ɗin. Yau muna ganin 'yan gayu a nan gidan Yasin. Kalle su mata su huɗu masu kama da Hajiya Jamila, wato anti, da alama 'yan uwanta ne. Cewar Bilki ta ci gaba da cewa, ga su da yaransu su ma 'yan gayu kamar su daidai. Sai dai ɗaya ce na ga ba yaro a wajenta, wataƙila ba ta haihu ba, ta tsaya tsarin iyali. Ai kuwa za a tsare ta da kishiya duk ranar da mahaifarta ta samu matsala. Dan murmushi Jidda ta yi bayan matan sun shiga ainihin gidan ba tare da sun kula su Jidda da ke zaune a gurin ba. Bilki ta kalli Jidda da fuskar ta nuna alamar rashin jin daɗi ta ce, Jidda, su kuma waɗannan ba kamar ba su ga mutane a gurin ba suka wuce adabinmu da kallon banza, hala ƙannen Hajiya Jamila ne, na ga suna kama da ita. Eh, ƙannen anti ne, Jidda ta bata amsa a gajarce. To ikon Allah, amma kuwa ban san su ba ai, gashi ina shirin zama surukarsu, ina shirin zama in-law ɗinsu, ma'ana surukarsu, ta ce ne miki na Turawa, cewar Bilki. Oh Bilki, ke komai sai kin sani ne wai, cewar Jidda. Bilki ta ce, eh mana, ba dole na san su ba, ƙannen surukata ce fa, ai dole na san su Yasin. Dariya Jidda ta yi ta ce, to dai na farko mai sanye da shigar Hausawa yayar anti ce, uwa ɗaya uba ɗaya, sunanta Hajiya Nusaiba. Sai kuma ɗayar mai ƙaramin yaro sunanta Sista Na'ima. Ɗayar kuma wadda kika ga ta riƙe hannun wannan kyakkyawar yarinyar sunanta Firiti Nafisa, bazawara ce, mijinta ya rasu tun kafin ta haifi ɗiyarta Kausar. Duk ta fi su kirki yaranta biyu. Sai kuma ta ƙarshe budurwa ce ba ta yi aure ba, sunanta Ni'ima Beauty, shekarunta 25, ita ce babbar 'yar anti Nusaiba a mata. Yaya Hisham take so, shi yasa ba ta yi aure ba. Da sauri Bilki ta kalli Jidda da dafe ƙirji ta ce, wani yaya Hisham ɗin, ba dai masoyina ba? Ta ce, ƙwarai kuwa shi fa, cewar Jidda. Miƙewa Bilki ta yi za ta bar gurin, da sauri Jidda ta ce, ina za ki je haka? Ta ce, ke dai Jidda bar ni kawai, zan je na ga mai son masoyina ne. Da sauri Jidda ta ce, to ki tsaya na faɗa miki wani abu mana. Dawowa da baya Bilki ta yi ta ce, to gani, faɗa min halayenta ina sauraron ki. Ta ce, haba malama Bilki, to ki nutsu mana sai na faɗa miki yadda ke ma za ki fi fahimta. Zama Bilki ta yi cikin ƙosawa ta ce, to faɗa min ina sauraro. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke sannan ta ce, ke dai Bilki, na farko dai ko shekara baki a gidan nan kina aiki ba, watan ki 7 ne, don haka baki gama sanin halayyar 'yan gidan nan ba ma, balle kuma 'yan waje. Dan shiru Jidda ta yi sannan ta ci gaba da cewa, ita wannan Ni'ima Beauty da kika ganta ba a shiga harkarta saboda ba ta da kirki ko kaɗan, sannan kuma tana son yaya Hisham so na masifa. Jidda ta yi maganar tana dariya, ɗan kallonta Bilki ta yi cike da takaici da kishin Ni'ima ta ce, ya sun Jidda, da na san wannan shirman za ki faɗa min da ban tsaya ba. Yoni Allah na tuba, kar ta yi kirkin mana, ina ruwana da ita. Da sauri ta miƙe ta shige falon. Jidda ta bi ta da kallon tausayi kawai. Eh mana, dole ta su tausaya mata saboda wannan makauniyar soyayya da take wa Hisham.
Jidda ta san halin anti, yadda ta tsani talaka fiye da yadda ta tsani mutuwarta, da wuya wannan auren ya yiwu. Gashi kuma soyayyar ɓangare ɗaya ce, sai dai kawai Bilki ta sha wahala. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.